Eh, a'a, taɓa gashi nan da wajen riga ko nan kuma fa bai bai baya, ko ba haka muke cewa ba? Haka ne ko ba haka ba? Ni na saka wannan rigar? Waye ya saka shi? A'a, tela ya ɗinka ne, bature malam, ko ba bature bane da dai injin shi aka saka. Haka yake. To dun Allah zan ba da lambar waya ko a tambayi Shehu Malam Suleiman, in an samu amsa a same ni a ƙofar Kibo ko a je gidan Shehu Abdulkadir a yi tambaya. Dun Allah, baturen da ya yi wannan zai iya raba cikin nan da bai bai? Yan uwa, yana tambaya ne, baturen da ya yi wannan zai iya raba ciki da baibai na kyallan? Ba shi ya saka shi ba? To me yasa ba zai iya ba? To saboda haka Allah da Annabi ke.
Wanda ya gane ya gane.
Allah da Annabi kenan. Ai kaga da Allah ya ce yahlifuna billahi lakum, kafirai Yahudawa za su zo su rantse muku da Allah, liyurdukum, ku muminai, dan ku yadda da su. Sai ya ce ba wannan, Allah ya ce ba ruwan ku muminai, ba ruwan wallahu wa rasuluhu, da Allah da manzo su biyu nan. To su yi ƙoƙari shi annabin ya yadda da su, Allah ba zai yadda da su. Ashe kaga ko ashe in ko haka ne, ashe gidan aljanna na manzo Allah ne. Kuma ka taba jin an ce maka annabi zai shiga aljanna? Ina tambayan wani, wa ya taba karanta annabi zai shiga aljanna? Ka taba karantawa? Dama shi a ina yake? A aljanna yake. Shi ba a shiga aljanna zai yi ba, aljanna ne za ta shige shi.
Uban aljanna.
Shi aljanna ne za ta shige annabi, annabi shiga, to kowa ma kai shiga ya tafi abinci. Lokacin da za a yi Isra'i da Mi'raji da manzo Allah ya ratsa ta wuta, sai da numfashin wutan ya yi ƙasa saboda girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai magana annabi ya shiga aljanna, ai wannan bai taso ba. A'a, zai ce ne wani zan kai da aljanna ne, wani kai da aljanna ne. Ka taɓa jin Allah ya tayar ne? Ko ka taɓa jin ya tashi? Babu. To saboda haka ashe dai in kana son aljanna tana na wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk ibadarka kamar yadda muka faɗa, duk biyayyarka kamar yadda muka faɗa, in ba son annabi to ba komai tare da kai. Aikinka zai zama kawai faqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansuran, ya bi iska. Kaso Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wani malami ana ce mashi Ibn al-Jawzi. Ibn al-Jawzi babban malami ne. Ya ce wai Allah ya ce wa manzon Allah, ya Rasulallahi, kowa duk mutane duk abin da kowa ke yi yana neman yadda zai samu yadda Allah bane, yadda Allah ne, ko ba haka bane? Wai Allah ya ce wa manzon Allah, ni ina neman yardan ka ne, ni ina son kai ka yadda ne. Ko Allah bai gaya masa ba balle ka ce an kago ne. Kai mai wa'azi baka ji ne? Allah bai ce wala saufa yu'dika rabbuka fatarda ba? Allah zai baka sai ka ce ya ishe ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke da wannan. Wai Annabi Musa alaihi salam ya tambayi Allah, ya ce ya Allah, na ji ka riƙe Muhammadu a matsayin Habibu, ni kuma ka riƙe ni a matsayin wane? Kalimu. Wai da Kalimu da Habibu wa ya fi wani a wajenka? Muna ji da kyau? Wai Allah da Kalimu da Habibu wa ya fi wani a wajenka? Sai Allah ya ce to ka san wato hikima, hikima wani abu ne. Ai Allah ya faɗa ko yutal hikimata man yasha wa man yutal hikimata faqad utiya khairan katira. Wato hikima, sai Allah ya bashi amsa da hikima. Kamar yadda manzo Allah wata rana sallallahu alaihi wasallam, wai matansa sai suka haɗa kai, wai annabi ya cika son na Aisha, bari su rutsa shi su matsa mishi sai ya faɗa a gabansu wa ya fi so a cikinsu. Yayan mu mata na ji ai, wai annabi sai ya gaya musu wa ya fi so. Suka haɗa kai fa, wai sai annabi ya gaya musu wa ya fi so. Manzo.